Da muke ciki ba?
Ita wannan gwamnatin, kada ita zaɓe ya fi ɗaukar ruwa a kofi a sha sauƙi.
Kuma
Ina gaya maka.
Nesa.
Good. Babu wani yanki a ƙasar nan da Tinubu zai ci in za a yi zaɓe a ƙasar nan. Ba muna da yankuna guda huɗu ba ko uku? Akwai arewa maso yamma, akwai arewa maso gabas, akwai arewa ta tsakiya, akwai kudu maso gabas, akwai kudu maso yamma, akwai kudu maso kudu. A tunaninka, a matsayinka na ɗan jarida, gaya min wacce a ranka kake tunanin cewa aka ajiye akwati Tinubu zai kawo ta.
Ɓangaren shi mana, ɓangaren Yaraba.
To kaga ban san da me ka dogara da zaka yi fashin baki a haka ba.
Amma to ai daga cikin su ya fita.
Wannan ba hujja ba ce. Kar ka manta, ba daga cikin su ya fita ba. Da wace ƙuri'a ya ci zaɓe? Kaga wannan ba hujja ba ce.
To in yanzu kuma sun dawo suna son nasu fa?
Ba za su so shi ba saboda wasu dalilai. Na farko, a Najeriya babu pressure group da suke matsawa Tinubu a yanzu din Najeriya irin Yarabawa.
Me yasa ka ce haka?
Sun san kansu. Ka je ka bincika duk wata zanga-zanga da ka san ana yi a Najeriya ana wa Tinubu, kaso 80, kaso 100, 90 Yarabawa ne suke shirya ta. Ko wannan ta kafin 1st August da aka yi a baya, kafin ta Yarabawa sun shirya zanga-zanga ta fa ƙirga. Wahala ce nake gaya maka aka ɗanɗana wa ɗan Najeriya irin wacce ba a taɓa azabtar da shi ba. Kowa ya ji jiki. Kowa ya manta da wani ƙabilanci, wani menene, a'a, kowa yana ji a jikinsa. In na je gidan mai, ba za a ce bai rabe dini ba, ba za a ce ba wuce dini ba. Bari in gaya ma wani abu. Kuɗin ₦3,000 ko kuma ₦10,000 da za ta cika min mota ta yau, yau sai na biya ₦60,000 ko 70.
Ga mai mota kenan.
Eh, ₦500 ɗin da za ta cika mashin ɗina a jiya, yau sai na biya ₦3,000 ga mai mashin. ₦200 da zan biya a kai ni waje kaza, yau sai na biya ₦1,000 ga mai tafiya a ƙasa. Waye wannan zaluncin bai shafa ba? Babu. Ka gaya min wanda mahaukaci ne jaki da zai zo ya kalli wani ya ce a saboda kabila ta yake wannan, na yadda ya ɗanɗana min azaba.
To kamar wa za a zaɓa?
Ina so ka gane wani abu. Talaka zai zaɓi kowane ne, amma ba zai zaɓi Tinubu ba. Ba yankin da zai ci a Najeriya. Ni na gaya maka wannan, ka rubuta ka ajiye.
Amma comrade, ana duba ko lokacin da ita jam'iyyar da aka yi haɗaka, mun ga yadda gwamnoni suka dinga fitowa daga jam'iyyunsu na adawa suna shigowa jam'iyyar APC, wanda suka taimaka mata ta ci zaɓe. A wannan karan, maimakon mu ga su jam'iyyun ko kuma gwamnonin suna fita daga jam'iyyar APC suna tafiya wata, kuma sai muka ga jam'iyyar APC da talaka yake kuka yana ganin bata kyauta masa ba, gwamnonin suna kai kansu gurin. Baka ganin su za su taimaka musu su yi dinne wuya su kawo musu?
Su kaɗai suke dawowa.
Ba magoya ba?
Ba magoya kuma.
Gwamna guda?
Kwarai da gaske, ba da talakawansu yake dawo ba. Kuma dalilai da dama suna sa gwamnoni suna barin jam'iyyunsu suna dawowa jam'iyyar APC, saboda taɓarɓarewa da lalacewar gudanar da shugabanci irin da ƙarfa ƙarfa akan cewa akan wata buƙata ta siyasa. To wannan abin ya razana gwamnoni da yawa da suke tunanin cewa akwai kashi a gindinsu, wanda dole su bi gwamnatin, suna ganin cewa tana da ƙarfin da za ta iya ƙwace musu mulki ko kuma cin zarafinsu a duk sanda ta so, saboda irin wancan misalin da ta yi. Ai da yawa zaka ga ana cewa, manazarta da dama suna cewa ana zargin cewa duk mutumin da kaga suna dawowa APC da ta jam'iyyar, mutane ne waɗanda ake zargin su da sun saci dukiyar ƙasa a baya. Kuma idan kaga an yi amfani da hukumar EFCC ta hukunta mutum, to sai wanda baya cikin APC ko kuma wanda ake da wani abu so ake a ci mutuncinsa, kuma biri ya so ya kama da mutum. A cikin executive council na majalisar zartarwa ta shugaba Tinubu, akwai gwamnan da ake zargi ya saci naira miliyan 70,000 kuɗin jihar sa, tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro ne yanzu.
Bisa zargi.
Ayyar ta zargi na ce ba da ana zargin sa da ya saci kuɗin jihar sa naira miliyan 70,000. Kuma ba ni ne zargin ba, hukumar EFCC ce ta yi daga bakin tsohon shugaban Bawa. Kaga zargi ne babba.
To shi da yana APC?
Kaga kawa.
Shi.
To ai shi ne nake baka magana. Shi zargi, duk wanda kaga ana bincika, ko ba ɗan APC ba ne, Ko kuma ɗan APC ne amma akwai wani dalili. Yanzu Yahaya Bello ba ɗan APC ba ne? Amma ai yayi daga da shugaba Tinubu, har yayi takara da shi. Babu mamaki dan an kama shi. Ka fahimci me nake nufi? Wannan lalacewar siyasar sai ya kasance ana dawowa, gwamnoni suna dawowa waɗanda ake razana su da kuma ana zargin sun yi wata badakala, suna zargin cewa nan mafaka ce. Kuma wannan abun yana rusa siyasa. Idan ɗan siyasa ya ɗauko faɗuwa zaɓe, to yana dictating harkar siyasa, yana yin ƙarfa-ƙarfa a harkar siyasa, ya rinka jin cewa ya kai, to babbar alama ce ta faɗuwa zaɓe. Duk sanda ɗan siyasa shugaba yake amfani da ƙarfin iko ya juya wanda yake so kuma dole a dawo wajensa, to babbar alama ce ta akwai yiwuwar ya faɗi zaɓe.
Wasu na ganin cewa an koma tsarin jam'iyya ɗaya ne kawai a Najeriya, ko kuma tsarin da ake so a koma kenan.
Ba wani tsarin jam'iyya ɗaya. Abu biyu ne yake, abu ɗaya biyu ne yake haifar da tsarin jam'iyya ɗaya. Ana yi a duk ƙasashe a duniya. Adalci na gaske na shugaba, wanda duk ƙasa kowa ya yarda adali ne, kowa ya yarda ya kawo ci gaba. Wannan adalcin da ya kawo, kuma an samu gwaji na jam'iyyoyin adawa a baya waɗanda ba su yi wa talaka komai ba, to sai al'ummar ƙasa sai su haɗu ya kasance shi kaɗai suke so. Wannan san da ake masa, dole 'yan adawa sai su nutse a ƙarƙashinsa su dawo suna son sa. Wannan shine matakin farko da ake samun jam'iyya ɗaya.
Kuma
shi kuma wannan ya yi kamar yin arasa, wannan nasara ce take sa a kawo sakamakon kowa yana son shugaba a ƙasa kuma adalcinsa kowa yana gani zai iya taɓawa. Amma idan 'yan ƙasa suna wa shugaba tofin alatsi ne, kowa baya jin daɗin mulkinsa, shi ma ya san ba a son sa, sai kuma ya kasance ana ƙoƙarin a dawo jam'iyya ɗaya. To wannan akwai ƙwaƙƙwaran zargin cewa akwai ƙarfin iko da yake amfani da shi, yana so ya tabbatar da wannan abun ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, wanda kuma wannan alama ce ta faɗuwa zaɓe.
Kuma ka yi bayani akan wannan masu samar da wannan tafiya ta haɗaka gyauro ne na waccan tafiya ta APC, wanda har hakan ke bayuwa ga cewa talaka ba zai aminta da su ba yadda ya kamata. Shin ba wani kwaskwarima da ya kamata a ce sun yi wa tafiyar don ganin cewa talakan ko ba komai ya ɗan gamsu domin a sami rangwame a cikin halin da ake ciki?
Kwarai da gaske, kayi tambaya mai kyau. Akwai kuma wannan kwaskwarima in suka yi ta, duk da kasancewar ƙarfinsu ba zai kai na waccan ba, za su ci zaɓe successfully, saboda gazawa ta gwamnatin nan ta yi mizanin da ka gane ko ba wani rukuni na mutum da yake santa a Najeriya. Shi yasa nake gaya maka, inda za su yi ɗanyi wani abu ƙanƙani, za su ci zaɓe ba sai sun sha wahala ba, saboda kaso 90 na kamfen ɗin da za ka yi a yanzu idan kana opposition na shugaba Tinubu, kaso 90 na kamfen da za ka yi, Tinubu ya maka. Komin lalacewar shugaban da za a tsaye.